Jama'a, Assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanin labaran. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta sanya wasu dokoki da wato ga kamfanin jiragen sama. Gwamnatin Kano ta sanya ranar da za a yi muƙabala tsakanin Sheikh Abdul Jabbar da gamayyar malamai. Rundunar 'yan sanda sun kama wani sojan gona da yake ikirarin shi mataimakin kwamishinan 'yan sanda ne. Mayakan Boko Haram sun kashe mutane 18 tare da raunata wasu a wani sabon harin da suka kai. 'Yan bindigan da suka sace ɗaliban sakandare a Kaduna sun buƙaci basu wasu kuɗaɗe domin ciyar da ɗaliban da suka yi garkuwa da su. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Alhamis 27 ga watan Zulƙida shekara ta 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 8 ga watan 7 shekara ta 2021 miladiya. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce wajibi ne masu kamfanin jirage su dinga mayar da kuɗin da suka karɓa a wajen fasinjojinsu matuƙar suka ƙara awanni 2 a bisa lokacin da aka ƙayyade jirgi zai tashi. Ministan jiragen sama Hadi Sirika shine ya bayyana hakan yau Alhamis a yayin taron manema labarai a Abuja. A yayin zantawar tasa da manema labarai, ministan ya bayyana wasu haƙƙoƙi na masu tafiye-tafiye a jiragen sama. Sannan ya ce wajibi ne a samar da abinci da abin sha, sannan a aike da saƙon ban haƙuri ga fasinjoji ta hanyar kiransu a waya ko aika musu saƙon karta kwana. Ministan ya ce idan har aka ƙara awanni 2 ko kuwa wato za a mayarwa da fasinjojin kuɗaɗensu, sannan a kai su inda suke so a kyauta. Haka kuma akwai wato idan jirgi ya ƙara awanni 6, to kuwa kamfanin shi zai samarwa da fasinjojin wurin kwana da abinci da abin sha, sannan a kira su a waya ko aika musu saƙon karta kwana domin ban haƙuri. Ministan ya ce ma'aikatar tasa za ta fara bibiya da sa ido akan jiragen da ke karya wannan doka tare da tabbatar da cewar an cika waɗannan umarnin da aka samar. Ƙungiyar Dattawan Arewa ta amince da kafa rundunar 'yan sanda a jihohin Najeriya. Hakan ya biyo bayan yunkurin da gwamnonin kudancin ƙasar suka yi tare da cimma matsaya don ganin an kafa rundunar 'yan sanda ta jihohi a ƙasar. Ƙungiyar ta cimma matsayar haka ne bayan da wato ƙudurin ya tsallake karatu na biyu a majalisar ƙasar. A cewar ƙungiyar Dattawan Arewa, samar da 'yan sandan jihohi zai taimaka wajen samar da tsaro, musamman idan aka bi tsarin da ya kamata wajen kafawa. Kakakin ƙungiyar Dattawan Arewa ya ce suna goyon bayan yunkurin ne saboda hakan ci gaba ne. Sannan kuma idan har aka bi tsari ya kamata wato wajen samar da 'yan sandan. Tuni gwamnonin kudancin Najeriya suka cimma matsaya akan baiwa majalisar goyon baya don ganin an baiwa jihohi damar kafa 'yan sandan jihohinsu. Wannan batu dai ya sa ana ta cece kuce, musamman ganin zargin da ake na cewar masu madafun iko na iya amfani da 'yan sandan wajen cimma bukatunsu na siyasa. Rundunar 'yan sanda a Kano ta kama wani mai suna Muhammad Aliyu bisa zargin yin sojan gona. Muhammad Aliyu, mazaunin unguwar Marira a Kano, na amfani da katin shaida wanda ke nuna shi a matsayin mataimakin kwamishinan 'yan sanda. Kakakin 'yan sandan jihar Kano ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar, wanda ya ce sun samu bayanin hakan ne bayan ya je wani otal a Kano tare da neman wani kaso bayan ya kai musu mutanen da suke buƙatar ɗakin kwana. Bayan gudanar da bincike a kansa, sun gano cewar mutumin ya taɓa yin sojan gona a baya, wanda yake ikirarin shi likita ne, har ma suka taɓa yi wa mutane tiyata. Tuntuni yakan gabatar da kansa a matsayin likita da takardun bogi tare da duba marasa lafiya har ma ya ba su magunguna.
Bayan kama shi a wancan lokaci, kotu ta cire tararsa tare da aike shi zuwa gidan gyaran hali. Daga fitowarsa ne kuma ya zama mataimakin kwamishinan 'yan sanda na bogi, sai dai 'yan sandan gaskiya sun kama shi. Bayan kama shi ne kuma akalla mutane huɗu suka kai koke a kansa bayan ya damfare su a matsayin shi mataimakin kwamishinan 'yan sanda ne. Tuni wanda aka kama ya amsa laifinsa tare da ci gaba da gudanar da bincike a kansa. Kakakin ya ce da zarar sun kammala bincike za su gurfanar da shi a gaban kotu domin ya girbi abin da ya shuka. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya makala bajo a rigar sabon hafsin sojin ƙasan Najeriya. Muhammadu Buhari ya makala bajin ne a jiya a Abuja tare da mataimakinsa Farfesa Yemi Osinbajo. Hakan na zuwa ne bayan Majalisar Wakilai a Najeriya da Majalisar Dattawa sun amince da naɗa Faruk Yahaya a matsayin sabon hafsin sojin ƙasan ƙasar.
That's what we have started doing already, and many of them have been sent to God to go and answer for their crimes. We'll continue to do that. Thank you.
An naɗa Faruk Yahaya bayan rasuwar tsohon hafsin sojin ƙasa Manjo Janar Ibrahim Attahiru, wanda ya rasu a sanadin hatsarin jirgin sama a Kaduna. Tun sabon hafsin sojin ya fara sauye-sauye a rundunar domin samar da tsaro da kuma ci gaba da sauke nauyin da ya ce an ɗora masa. Masu kallon mu, kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku, ko bayyana mana abin da ke faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da sako a kan lamba 08096399266. Haka zalika kuna da wato damar bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, har ma da YouTube a Mujallar Matashiya. Za ku iya karanta labaranmu a yanar gizo matashiya.com. Bari mu karɓi wannan sako.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa,
ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. To barkanmu da dawowa. Gwamnatin Kano ta sanya ranar da za a gudanar da muƙabala tsakanin Sheikh Abdul Jabbar da wasu ɓangare na malamai. Kwamishinan harkokin addinai a jihar Kano Muhammad Adam ne ya bayyana haka bayan gabatarwa da dukkanin ɓangarorin biyu takardar gayyata. Kwamishinan ya ce ya kai wa Sheikh Abdul Jabbar takardar gayyata hannu da hannu, sannan ya kai wa ɓangaren da suke sukar batunsa ƙarƙashin jagorancin Malam Abdulwahab Abdallah. Haka kuma an sanya ranar Asabar 10 ga watan da muke ciki a matsayin ranar da za a gabatar da muƙabalar tsakanin ɓangarorin guda biyu. Za a yi muƙabalar ne a ma'aikatar shari'a ta jihar Kano.
Kwamishinan ya ce gwamnatin Kano ta shirya tsaf don ganin an shirya muƙabalar tare da baiwa kowa kariya na ganin an yi ta lafiya ba tare da wani abu na tashin hankali ya faru ba. Malamai a Kano na zargin Sheikh Abdul Jabbar da yin ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, batun da Sheikh Abdul Jabbar ya musanta. A sanadin haka gwamnatin Kano ta rufe masallacinsa tare da saka masa takunkumi akan gudanar da wani taro ko wa'azi sanadin barazanar zaman lafiya a jihar, kamar yadda gwamnatin Kano ta bayyana. Majalisar Dattawan Najeriya ta amince shugaban Muhammadu Buhari ya ciyo bashin tiriliyan 2.3 don cike giɓin kasafin shekarar 2021 da muke ciki. Majalisar ta amince da ciyo bashin ne yayin zaman da ta yi a jiya Laraba. Tuntuni shugaban ya aike wa majalisar neman sahalewar hakan don bashi damar ciyo bashin da zai sake wato da zai cike gurbin kasafin shekarar da muke ciki. Shugaban majalisar dattawa Ahmed Lawal ne ya bayyana amincewar hakan a gaban majalisar yau. Shugaba Buhari ya buƙaci ciwo bashin ne don ƙara kuɗi a wasu ɓangarorin ayyuka na musamman da za a yi. Za a ciyo bashin ne daga ƙungiyoyi da bankuna da kuma ƙasashe na duniya. Tun a watan Mayu na shekarar da muke ciki, shugaba Muhammadu Buhari ya aike wa majalisar takardar buƙatar sahalewar hakan don cika dokar da kundin tsarin mulki ya samar. 'Yan bindigan da suka sace ɗaliban sakandare a Kaduna sun buƙaci a basu kuɗi domin samar da abinci ga ɗaliban da suka yi garkuwa da su. Shugaban makarantar Rabaran Ishaya Adamu ne ya bayyana hakan bayan ya zanta da 'yan bindigan da kuma wasu daga cikin ɗaliban. Ya ce ya jiyo muryar ɗaliban na ta kuka tare da buƙatar ɗauki don ganin an kuɓutar da su daga hannun 'yan bindigan. 'Yan bindigan sun bayyana wa iyayen ɗaliban cewar baya ga kuɗin abincin da suka nema daga ɓangaren su, to akwai kuɗin fansa da zai biyo baya a nan gaba. Aƙalla sama da ɗalibai 140 aka sace a makarantar a yayin da aka kuɓutar da wasu kaɗan daga ciki. Bayan kai harin ne gwamnatin Kaduna ta rufe wasu daga cikin makarantu a jihar, musamman waɗanda ake gani suna da barazanar tsaro. Idan ba a manta ba, a kwanakin nan rundunar tsaron fararen hula ta Civil Defense ta bayyana cewar ta aike da dakarunta mata don tsare makarantun da suke cikin barazana a ɓangaren tsaro. Aƙalla mutane 18 'yan Boko Haram suka kashe yayin da suka kai wani hari a wani ƙauye da ke jihar Adamawa. Mayakan sun kai harin ne ƙauyen Dabna da ke ƙaramar hukumar Hong ta jihar. Yayin da mayaƙan suka kai harin sun kashe mutane 18 tare da raunata wasu da dama. Harin ya yi sanadiyar sanya mutanen ƙauyukan yin hijira tare da tafiya maƙwabtansu don tsira da rayuwarsu. A safiyar jiya Laraba ne mayaƙan suka shiga ƙauyen tare da kashe mutanen garin. Wannan shine hari na biyu da mayaƙan Boko Haram suka kai tun bayan bayyana kashe shugaban Boko Haram Abubakar Shekau tare da naɗa sabon shugaba. Da yawan mutane sun rabu da matsugunansu a sanadin rikicin Boko Haram da aka shafe sama da shekaru 10 ana fama da shi a Najeriya, musamman gabashinta. Duka-duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan lokaci a wannan rana. A madadin dukkanin abokanan aiki, Ahmad Murtala Ibrahim, Yahaya Balafage, Amina Muhammad, Yahaya Balafage, Ahmad Suleiman, sai Bilkisu. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.